Duniya da faɗi. Kun ga wannan mutumi da kuke kallon sa, babban jigo ne a gwamnati. An kama shi ne da bidiyoyi yana lalata da mata har 400, kuma daga ciki har da 'yar uwan shugaban ƙasa. Eh, tabbas kun ji ni da kyau, mata 400 har da 'yar uwan shugaban ƙasa. Amma kafin ba ku cikin labarin, bari mu ɗan leƙa cakwakiyar siyasar Kano kaɗan, sai mu dawo kan wannan labari. Wutar rikicin siyasa dai tana ta ƙara ruruwa a jihar Kano tsakanin gwamna mai ci Abba Kabir Yusuf da kuma ubangidansa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. A jiya a wannan channel ɗin mun saka muku wani bidiyo wanda muka cikakken bayani kan yadda aka yi wannan rikici tsakanin su ya faro da kuma halin da ake ciki a yanzu. Kamar yadda muka samo daga jaridar Daily Nigerian, inda ta kai har cewa Abba ma baya ɗaukan wayan Kwankwaso a yanzu. Wasu yana ganin cewa Abba yana shirin tafka babban kuskure idan har yadda aka ruɗe shi da taken nan na "Abba tsaya da ƙafarka" ya ɓata da ubangidansa. Domin a ganin su a Kano babu wanda ya zaɓi Abba a matsayin Abba Singalalo, a'a, kawai ya zaɓi tsarin Kwankwasiyya ne, wanda kuma madugunta shi ne ke shimfiɗa wannan tsari. Suna ganin cewa duk da Abba ya kuskura ya raba gari da ubangidansa Kwankwaso, to kashinsa ya bushe. Amma akwai masu ganin cewa tabbas fa in kai ne gwamna, kai ne gwamna. Kwankwaso ya yi gwamnatinsa, babu wanda yake saka masa baki ko yake sa masa a yi ko kar a yi a gwamnatinsa. Bai kamata dan ya taka rawa wajen zuwan Abba gwamna ba, ya zama kuma shi ne ke da wuƙa da nama akan a yi ko kar a yi a gwamnatin Abba. Sannan suna ƙara kafa hujja da cewa to ai idan butulcin ne, shi ma Kwankwason ya yi butulci ma ubannin gidan siyasansa irin su Alhaji Abubakar Rimi da Alhaji Musa Gwadabe. Saboda haka a cewar masu irin wannan ra'ayi, Abba kawai ya tsaya da kafarsa daren dam-dam. Daga cikin masu goyon bayan Dr. Rabiu Musa Kwankwaso akwai Sani Danja, inda shi ma tsoma baki akan wannan turka-turka, inda ya ja kunnen Abba da kare ruɗu da wannan masu masa ingiza mai kan turuwa.
Alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Ina so in yi magana akan wani abubuwa da yake ta faruwa da siyasar Kano na NNPP, wanda suke cewa a suna nan, wannan suna can. To magana ɗaya ce, ba wani abu ne. Wato Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kowa ya san ƙarfinsa a Arewa, kowa ya san yadda ya taimaki 'yan Arewa, yadda ya taimaki Kano, yadda duk inda ka taɓa ɗan Arewa ko ina yake a faɗin Najeriya zai je ya tare masa. Saboda haka a wannan lokacin ake ganin cewa Arewa tana son shi, tana ƙaunar shi. Abubuwan da ya na kai yara makaranta, abubuwan da ya na nuna dattako, da ya faɗi a zaɓe ya yadda ya faɗi, abubuwa da yake da shi na kirki a tarihinsa in ka ɗauko, shi ne wanda ya fara kawo single account treasury a Najeriya, shi ne wanda ya fara kawo KANGIS, da KANGIS aka fara kafin a Aegis a Abuja. Abubuwa na alherin nan da ya kawo ake ganin cewa to nan gaba zai iya zama wani abu. Shi yasa ake ta abubuwa, ake sa 'yan cikin gida, 'yan jam'iyya suke taɓa shi. To ina so in gaya musu cewa wallahi sun makara. Kwankwaso da shan Allah ne, Kwankwaso da shan Allah ne, Allah ne yake dasa abinsa kuma ba yadda za su iya da shi. Wallahi duk abubuwan da ake masa yana ƙara masoya ne, yana ƙara girma ne. Kuma jama'a ku sani, idan kuna cewa ya shiga mulkin Abba, Kano mulkin Kwankwaso suka gani. Abba ya tsaya, Kwankwaso ya tsayar da ɗan takara Abba Kabir Yusuf, zaɓaɓɓen gwamna, mutane suka fito suka zaɓe shi. Saboda me? Saboda ana son irin mulkin da Kwankwaso ya yi. Saboda haka idan Kwankwaso yana sa mai baki a mulki, wani irin mulki ake magana? Mulkin dai da Kwankwason daidai shi ɗan Kano suke so. Kuma haka Abba, Injiniya Abba Kabir Yusuf, zaɓaɓɓen gwamna, balaraban gwamna, ba zai taɓa sauraron ku ba. Yana son Kwankwaso kuma ya riƙe Kwankwaso kuma yana son 'yan Kano, yana yi wa 'yan Kano aiki. Menene aka rage 'yan Kano da shi? Babu. Saboda haka gaba gaba dai wallahi mahassada sai dai ku ji kunya. Wallahi, wallahi, wallahi babu gudu babu ja da baya. Kwankwasiya amana.
To Allah Ubangiji ya kyauta. Bari mu kuma mu dawo labarinmu mai kama da almara, wanda kuma a zahirin gaskiya ya faru, wanda shi ne abin da ke trending yanzu haka, zan iya ce maka a faɗin Afirka gaba ɗaya. Sunan wannan mutumi Baltasar Engonga. Shi ne shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa a ƙasar Equatorial Guinea, wato National Financial Investigation Agency, wato kamar dai ka ce EFCC a Najeriya. Wato abin da ya faru shine shugaban yaƙi da cin hanci da rashawa a ƙasar, amma kuma sai zamana ana zarginsa da cin hanci da rashawa, kamar dai lokacin da abin da ya faru da Magu.
Yana yaƙar cin hanci da rashawa a Najeriya, amma ta kai ta kawo kuma shi ma ana zarginsa da cin hanci da rashawa ɗin. To shi wannan mutumi da ake zarginsa, sai jami'an hukumansa suka dira a gidansa, suka je suna bincike domin samo wasu ƙarin hujjoji da za su tabbatar da zargin da ake masa na cin hanci da rashawa. Abin da zai bada mamaki shine sai aka samu wani abun da ya fi wannan abun da ake zarginsa ma muni. Suna cikin binciken ababensa a cikin gida sai suka samu CD plate, CD plate, CD plate da yawa a ciki. Ai kuwa ana buɗe wannan CD plate ɗin ana kukkunna su, sai aka ga hotunan mata ne birjik wanda yake lalata da su, su kimanin aƙalla 400. Kuma duk waɗannan mata 400 ɗin kar ka ce fa ƙananan mata ne ko kuma karuwai, a'a, manya-manyan mata ne a ƙasar da suka haɗa da matan jigajigan 'yan siyasa, matan abokansa da matan 'yan uwansa. Kaɗan daga cikin matan da aka gane su a cikin bidiyon, na farko akwai 'yar uwar shugaban ƙasa da yake fama lalata da ita. A wani sidin kuma akwai matan Director General na 'yan sanda na ƙasar. Babbar magana. Ka ji fa, kamar a ce matar IG na 'yan sanda na Najeriya. Akwai kuma matan ministocin ƙasan aƙalla su 20. Baya ga haka akwai matan abokansa, sannan kuma akwai 'yan uwansa. Daga cikin matan akwai wanda aka ganta yana lalata da ita ma ciki riƙi-riƙi, ciki ya tsufa amma suke wannan lalata. To a ina suka riƙa wannan lalatan? Wasu daga cikin bidiyon ya nuna cewa a ofishinsa ya riƙa lalata da su, wasu kuma a ɗakuna ne na hotel, wasu kuma a irin wuraren shaƙatawa haka. Babban abin da ya fi ɓata wa gwamnatin ƙasar rai ma shine a wasu bidiyoyin da yake lalata da matan a ofishinsa ga tutar ƙasan a gefe da gefensa, amma kuma yana lalata da su. Babban lauyan ƙasar ta Equatorial Guinea kuma ministan shari'a Zan Gume ya ce lallai za a gudanar da ƙwaƙƙwaran bincike akan wannan batu. Shi ma mataimakin shugaban ƙasar Guma Mangu ya nuna kaɗuwa matuƙa da al'amarin, ya ce kuma za a shafa wa ƙasar baƙin fenti. Amma kuma kun san me abin da ke faruwa? Shi kan kansa Attorney General, wato ministan shari'a kuma babban lauya ga ƙasar, ya ce dole ana buƙatar matan su kai rahoto kafin su iya ɗaukan wani mataki. Kuma wannan shi ne ma abin da ake tattaunawa a kafafen sada zumunta cewa a shari'ance fa shi wannan baya da laifin komai na wannan abu da ya yi. Saboda na farko ba shi ya saki waɗannan bidiyoyi ba. Sa'annan dukkanin matan da ke lalata da su a cikin bidiyon manyan mata ne, babu ƙananan yara a ciki. Manyan matan ma masu ilimi, kuma a cikinsu kaf babu ɗaya wanda ya tilasta ta, a'a, dukkaninsu da amincewansu suke wannan lalata ɗin. Sannan dukkansu suna sane da cewa yana recording ɗin abin da suke yi. A bidiyoyin ma mafiya yawan matan su suke gyara masa waya da yake recording lokacin da suke wannan lalata.
There was no record of that, right? If we want to blame someone, the only thing he did, he knack person. And that person, none of them wey he knack from the video wey una see, una no go fit tell me say he force anybody, right? They were all aware. We all saw how it all happened, right? We saw what went on there. They were all aware. Me, I believe.
Lallai wannan ya cika ƙwallon shege. Allah Ubangiji ya shirye mu, ya shirya mana zuriyar mu gaba ɗaya.
It was fun to him. Maybe it was fun to him. Also, again, the women wey dey inside that movie, yes, let me call it movie. The women wey dey inside that movie, there was no time I did not see anybody that was hiding their faces. Nobody was hiding their faces. Instead, even some that the stuff was not able to get their this thing, they look in through the camera, right?